Allah sarki masoyina. Gashi ya tura min text kamar ya san ina wurin da muke haɗuwa. Bari in sauri in buɗe in ga me ya tura min. Assalam, ya ke masoyiya ta Humaidat. Ina miki albishiri da duniya ta fara min murmushi. Domin jiya malam ya same ni a sauran da nake kwana. Saboda na ɗauki satuttuka ban je wurin shi ba, kuma ya min albishir da ya sama min aiki a wata makaranta. Kuma daraktan makarantar ya min alƙawari wurin ninkin albashi bayan wata 8. Humaidat, ba wata wahala a rayuwa bayan takun ko da mutum ya yi a rayuwarsa, to tabbas na baya duk motsi ne. Tun daga yau fara taya ni murna har zuwa ran da za mu kasance a tare. Haba baby na, ai wannan murna ma yanzu yanzu zan fara ta, kuma ni aka yi wa ba kai ba. Yanzu zan tashi in je in samu baba in gaya mata baby na ya samu aiki.
Hello? Okay, tunda ba gane ba mai mashin ɗin sai mashi kwatancen wajen. Okay. Eh, ka gane yau wato daga nan wajen. Eh, kana shan kwanan nan ina nan ina jiran ka a tsaye, ina jiran ka a wajen kwanan. Yawa eh, kana zuwa da kwanan ina jiran ka. Alright. Ah. Oh! My blood brother, yau kuma yau ka tuna da ni kenan. Hello. My brother ya. Ashraf. Yau ka tuna da mu kenan. To ya filin daga? Kai dan Allah. Kace kuna ba da wuta a wajen kenan. Wow! To Allah ya ƙara taimakawa Ashraf. Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya tsare ku. A to ka san aikin soja ai. A gaskiya muna alfahari da kai. Muna alfahari da kai sosai, sai dai mu ci gaba da maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya ƙara tsare ku. To a kakka damu wannan, ai mun san cewa ku soja ba ku da lokaci, ba ku da time da za ku kula ma da iyalin ku, balantana ma ku samu damar ku ce za ku zo gida. Ok, to shikenan ba matsala, Allah ya kiyaye. Nagode. My brother, ka I love you.
KB my nigga.
Haba, haba. Ni kuma kai sai ka shiga haka. Eh, nawa ne kuɗin kai mashin?
50 ne.
₦50? Oh.
Nan garin kuna da arha a caɓa fa.
A to, ka san yadda ka san bai ba za ka yi. Hai abokina.
Ya to.
Ashe za mu sake haɗuwa?
Sai ga wani gari.
Ka bari kawai.
To mu ƙara
To ka irin wannan ai ya kamata a ce.
Oh, Humaidat.
Kawai. Ha! Me zan gani haka? Ki dalla janye min kafar ki can guri ki ban guri.
Babu labari fa nake so in baki.
Idan zaki ban labari kawai sai ki ɗauko kafafuwan ki ki ɗora min a jiki?
Labari ba na zo babu na baki.
To dan zaki ban labari kawai sai ki ɗauko kafafuwan ki ki ɗora min a jiki?
Shikenan. Kin san me faru?
Eh.
Kabir ne ya tura min text. Alƙawarin da aka mai a wurin aikin shi an bashi ne ki ga ina ta farin ciki.
Ah, kin ga ja'irar yarinya Allah ya kawo ƙarshen duniya. Ke ko kunya na ma ba kya ji?
Wani kunya.
Ni? To, Allah ya shirya mana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A Tubulus?
Ha?
Me ke faruwa ne haka? Ana ta sallama, an yi sallama, an yi sallama. Wannan dogon tunani haka.
Wallahi auren ƙaramar yarinya. Wallahi bai da wani amfani. Ka duba yarinya ai ƙarama amma sai wahalar da ni take yi.
A'a, haba a Tubulus. Wannan maganar naka ma ni mamaki ta bani. Auren nan kamar yau ka fara yi. A'a. Ka auri wata? Balantana yanzu ga wannan maka ce ƙaramar yarinya ne.
Wallahi.
Kai in ka dubi zubin da Allah ya maka, ai ba ƙaramin zubi ba ne.
Allah ko.
Allah wallahi. Kai ko da irin abun ne da ake nafi nan in ka dubi zubin da kake da shi wanda kai kama da shi inda America ne, to ai kai ne ma komando din gaba ki.
Dan Allah.
Ha ba ma.
Kace ni jarumi ne.
A sosai kuwa.
Allah wallahi.
To kuma duk da irin wannan abun kawai sai ka zo na dan kankanin abu ya dame ka. Ha ba.
Ni dai abin da nake so da kai. Duk abin da ya kamata kai, tunda ka ma san yarinya ce.
Eh.
To in ka bari kai ka so. Ka ji gaskiyar magana.
Abokina, wani za ka je? Na ga sai wani shirye-shirye kake.
Wallahi yana so in je shopping.
To, ka dai kula ka je ka bace. Dan gaskiya in ka bace ko zan fita nemo ka sai na bari ka dan ji jiki tukuna.
Bata. Har yanzu ana bata ne?
To kai da baka san gari ba? Ka san baka san gari ba kan ai in baka yi ba hankali ba dole ka bace.
Hawa. Kaga wallahi wasu 'yan abubuwa ne jotin da nake so in je in siya. Duk da dai ban ga takardar ba, amma abin yana kaina. Muna buƙatar bama ɗan chocolate, ka gane, da wasu some other things. Duk dai in na je wajen da duk abin da na gani za a gani da cikin leda.
Abokina kenan. Anya ka san abin da kake yi kuwa? Kawai kai kwata-kwata rayuwar facaka kake so ka yi. Duk wani abubuwan da ka lissafa, me za ka yi da su?
Kaga.
Ta yaya za ka je ka kwaso duk wannan shirgin abubuwan da kake lissafa? Wato me za ka yi da su?
Ah, to ina ga fa kuɗin na rabawa za a yi. Kowa ya riƙe nashi, don ni gaskiya ba zan iya wannan abun naka ba.
A to ai lallai ƙwara a raba. Don gaskiya ni irin wannan rayuwar ban saba da ita ba.
Awa. Ce mutum yana da kuɗi ba zai kashe ba. Kaga, bari in je in dawo. Sai na dawo.
Abin da ka ce kenan? To gaskiya ƙwara a raba, kai ka ajana kan ajana, amma ni wannan rayuwa ba tattali, ha ba da ni ba wallahi. Gaskiya a tunani fa abin da ya fara bani tsoro. Ya za a yi zamanto a ce wata ma bai kai rabi ba, amma duk kayan abincinmu da kuɗaɗenmu gaba ɗaya sun ƙare.
Wai kai akan wannan ne ka zo kake ɗaga hankalinka? Wannan ɗan kuɗin dan mun kashe su a wannan lokacin shine kake wani mamaki?
Yanzu wannan kuɗi yake ce ma ɗan kuɗi?
A ba da Allah. Ok, wai shi yasa ka zo ka ajiye mu a nan hanya nan fa coci ne fa, mutane na ibadan su, ka zo ka sa mun zo mun zauna a gaban su kamar
To ai ƙwara daman na keɓe kanan ƙwara mu tsaya mu magana ma a nan wajen, saboda ban so mu shiga cikin mutane mu zo an muna an ce ka ce. Saboda gaskiya ni irin wannan almubazzarancin ban saba da shi ba, wannan face ka da kuɗi haka. Yanzu ya ake so a yi?
Ni fa ban Kai yanzu dai ya kake gani?
Ai ni yanzu kai nake tambaya mafita, saboda ni gaskiya ban saba da wannan irin facaka da kuɗi. Wannan almubazzaranci ne ai.
Kar ka damu, akwai mafita.
Kana nufin in bar komai a hannunka kenan?
Ba mun komai a hannu.
To shikenan. Ni bari in je in ƙarasa ɗaki saboda akwai test da nake so in ɗan makin. Kar su tsaya ɓata lokaci.
To ai tare za mu wuce kenan.
A to ina ce za ka tsaya ka dinga karanta wasiƙar jaki ne ai.
A'a. Ok. Ka san menene?
Sai ka faɗa.
Kamata yayi yanzu mu je gida mu canja kawai mu fasa wajen shaƙatawa.
Kai abokina, sometimes idan kana magana sai na hankalin ka yake zuwa. Wajen shaƙatawa kuma? Yanayin da muke cikin halin babu ɗin da kake nufin mu je wajen shaƙatawa?
Ah. To bai fi nan da ka zo ka ajiye mu akan hanya ba? Ai yadda ba mu da ko sisin nan, maimakon mu zauna a nan idan muka je wajen shaƙatawa, wallahi tallahi kana zaune sai gama wata idea kai ta shigo ma. Balle kai da ka iya nazarin abubuwa haka.
To, yanzu na fuskanci na gane inda ka dosa. Wato za mu iya zuwa mu je mu zauna ko da ba mu ci ba ko da ba mu sha ba, mu ɗan zauna mu ɗan yi wani nazari, wataƙila daga nan sai mu ɗan samu wata mafita.
Tun da ba mu da ko sisi ba.
Da ya kyauta.
Ki sauri mu tafi, su motar na jira. Eh to, motar mummy kin san ta yi datti. Ko dai wanda Muktar ya siya miki za mu.
Ai kana ji? Ina ji. Shi fa hutu bago in ya zo kawai a yi shi kawai. Dan ni a rayuwata wala na tsani magana karanta ba.
Allah ko?
Allah wallahi.
Ba wani show ne a nan wurin?
Ke ba kya gajiya kullum cilin cilin cilin? Ke kawai a jina a jina a jina. Haba ƙawata, ki dinga hutawa mana.
Ka ji mutumin nawa ko? Hey baba, ba ta kawai ita kenan kullun zama guri ɗaya sai ka ce ta kifin rijiya.
Me ya haka? Ƙanwanka ce fa. Za ka sa ta rena ka.
I'm sorry, cousin. Kin gane? Ya kamata fa gaskiya a dan goge mata hada. Dan na ga ta yi shiru da yawa.
Ai kan ma ka san wannan ƙaramin aiki na ne.
Dan Allah ya Abdul ya ishe ka haka. Ina sai tsokana na kake kuma na yi shiru ya ci a ce an bar na ga ko?
Wannan kawar tamu ta fiye ustazanci wallahi. Wallahi kam. Shiru ce nake gaya maka na. Baba, wancan fa shiru ne fa. Kai dai shi dai ya saka kaya masu kyau, amma wallahi tallahi gaba ɗaya sufofin garodi gare shi. Ni ma kar kaina wallahi ban taɓa ganin kalan irin wannan ba. Wataƙila sato kayan yayi a gidan tarihi. Allah ko? Allah.
Wannan ina ga yanzu ya zo. Wannan ba shi ba ne dodo da aka aiko ya tsorata mu ba.
Kai, baba gaba ni kawai. Wallahi gaba ɗaya shi ne ya yi zubin garori nake gaya maka.
Ina ga kawai mu wuce gida.
A no, ina ganin asibiti kamar ko ba ka ba?
A'a. A'a, abin bai kai haka ba, kawai dai jikina ne ya yi min sanyi.
Okay. Sorry.
Don Allah idan ba za ku damu ba, ku je, ga nan zuwa.
Ko gaba kenan? Alright, fine.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakan na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗin Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake ni.
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wofatan Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kakku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali,